Tahawi a cikin Mushkil al-Athar ya fitar da wannan hadisi, hadisi na 2200 784. Guri na 16, al-Imam al-Busiri ya kawo wannan hadisi a cikin al-Itihaful, a cikin littafin Ithaful Khiyaratil Mahara bi Atraf al-Masanid al-Ashara, hadisi na 2659. Guri na 17, al-Imam Abdurrazzaq as-San'ani a littafinsa al-Musannaf ya fitar da wannan hadisi guri na 1, hadisi na 21202, hadisi na 21205, hadisi na 21206. Guri na 18 da wannan hadisi ya zo, al-Imam al-Marwazi ya fitar da shi a cikin kitab Qiyamul Layl, shafi na 177. A haka Daraqutni ya kawo shi a cikin al-Ilal, hadisi mujalladi na 6, shafi na 241. Haka Dr. Bashar Awad a littafin Musnad al-Musannaf Mu'allal da ya kai mujalladi 40 da wani abu, to a mujalladin sa na 27, shafi na 380, lamba hadisi na 1200 da afwan 12369 da 12370 da 12371. Al-Imam an-Nasa'i a cikin As-Sunan al-Kubra ya fitar da wannan hadisi, hadisi na 1316, hadisi na 2362, hadisi na 7900 da afwan da 99. Al-Imam Ibn Abi Shayba a cikin Al-Musannaf ya fitar da wannan hadisi mai lamba na 19664. Al-Imam Al-Bazzar a cikin musnadinsa ya fitar da wannan hadisi mai lamba na 4200 da afwan da 27, ya fitar da shi 4028 a jere kenan. Al-Imam Al-Mizzi ya ambace shi a cikin Tuhfatul Ashraf bi Ma'rifatil Atraf, hadisi na 11911, 19,000, afwan 1913. Ad-Doktor Bashar Awad a cikin littafin Al-Musnad al-Jami' ya fitar da wannan hadisi, hadisi mai lamba na 12322. Haka ka koma Atraful Musnad, shafi abin nan lamba hadisi na 823, hadisi na 824, ka koma can za a gani. Da haka wannan hadisin ya inganta. Idan muka koma guri na 27 da hadisin ya zo, al-Imam Ibn Abi Shayba din da ya ƙara fitar da shi a cikin Al-Musannaf, hadisi na 27144. Haka a cikin Al-Musnad al-Jami' in ka koma hadisi na 12323. Haka a cikin Atraful Musnad, hadisi na 8129. Haka Nuruddin al-Haythami auradahu a cikin Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid, hadisi na 3578. Haka guri na 30 kenan, guri na 31, al-Imam Abu Dauda ya fitar da shi a cikin Jihad min hadisi Ibn Mas'ud radiyallahu an, namba hadisi na 2536, wa isnaduhu jayyid. Haka al-Imam Tabarani ya fitar da shi min hadisi Ibn Mas'ud radiyallahu anhu aidan a mujalladi na 10 shafi na 256, lamba hadisi na 1000 afwan 10486. Wa ala hada, akan haka, fal hadisu sahihun, wannan hadisin ya inganta. Walahu iddatu turuqin, yana da hanyoyi da yawa, kama nara, kamar yadda muka gani, wa kad madha zikiru, kuma hanyoyin sun gabata yanzu an karibin yanzu nan, walillahi alhamdu wal minna. Wa isnaduhu wa isnadul musannif da'if, amma isnadin malam yana da rauni, min ajali Ibn al-Ahmas. Na farko akwai Ibn al-Ahmas, kama aslabna, kamar yadda bayani ya gabata cewa yana da rauni. Wa aidan ai ila yau akwai Salim ibn Nuh, Salim bin Nuh saduqi ne, lahu awham, saduqi ne amma yana da wahami, walakinahu tubi min athiqat, sai dai ya samu mutaba'a daga amintattu. Da haka wannan hadisi ya inganta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yayi magana akan waɗannan mutane guda uku da Allah yake so, kuma yayi magana akan waɗannan mutane guda uku da Allah baya son su. To sai mu koma hadisi na 127. A sahihun, wannan hadisi ya inganta, yana cikin Sahih Bukhari, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam neman tsari daga sharrin laifuka da kuma nauyin bashi. Allah ya tsare mu. Hadisi na dubu, afwan, hadisi na Imam Bukhari ya kawo da yawa, ya kawo hadisi na 832, hadisi na 833, hadisi na 2397, Hadisi na 6368, hadisi na 6275, hadisi na 6376, hadisi na 7129. Al-Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Masajid, a cikin Sahih Muslim kenan, babu ma yusta'abu minhu fi salati, lamba hadisi na 500 da 589. Al-Imam Abu Dawud a cikin sallah, babu fi du'a fi salati bi raqam, hadisi na 880. Al-Imam An-Nasa'i kenan, mun karanta wannan hadisin a nan kenan, duk mun karanta shi a wancan littafai, a cikin Mujtaba, a cikin Sahw, babu ta'awudh fi salati, lamba hadisi na 1309. Haka guri na biyar da wannan hadisin ya zo, haka shi al-Imam An-Nasa'i ya fitar da shi a cikin Sunan al-Kubra, hadisi na 1232, hadisi na 7912, isnadin sa jayyid. Al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi hadisi na 3495. Ibn Majah, al-Imam Ibn Majah ya fitar da shi hadisi na 3838. Al-Imam Ibn Hibban hadisi na 1968. Al-Imam Ibn Khuzaimah ya fitar da wannan hadisi na 8502. Al-Imam Abu Awana a cikin mustakhrajinsa, in ka koma mujalladi na biyu, shafi na 236 zuwa shafi na 237. Al-Imam Al-Baghawi a Sharh Sunna ya kawo hadisi mai lamba na 691. Haka al-Imam Ibn Abi Shayba, haka al-Imam Al-Baihaqi, haka Al-Mizzi ya ambata cikin Tuhfatul Ashraf lamba na 1463. Da haka wannan hadisin ya inganta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari daga sharrin bashi da sharrin laifuka. Allah ya tsare mu gaba ɗaya.
Amin.
Sai hadisi na ƙarshe, wanda shine hadisi na 128, maganar A'amash da yake cewa ni a cikin guda biyun nan ban san wanne ne yafi nisan nisan cikin jahannama ba, marowaci ko kuwa makaryaci. An gani? A cikin su ban san wanne ne yafi nisa cikin wutar jahannama ba. Wannan isnadin sa ya inganta, hadisin akharin ya inganta. Wasa ya ati za mu karanta shi wannan dai din insha Allah bi raqam nan gaba a wannan littafin za mu ƙara karanta shi wannan hadisi, ga kuma hadisi na 354 za ka ga wannan hadisi. Da haka za mu karanta shi nan gaba kenan insha Allah ta'ala. Guri na biyu, Ibn Abi Dunya ya fita da shi a cikin littafin Kitabi Sabti wa Adabul Lisan, shi ma sana qara'ahu insha Allah, lamba hadisi na 539, shi ma isnadinsa ya inganta. Haka nan Al-Khatib Al-Baghdadi a littafinsa Al-Bukala ya fitar da shi hadisi na 63 da isnadin da malam ya fitar, dan ta hanyar malam Al-Kara'i ya fitar. Haka Az-Zabidi yayi azawin hadisin a cikin Itafu Sadatul Muttaqin a mujalladin sa na 7, shafi na 520 zuwa na 521. Yayi azawin sa gawa Ibn Abi Dunya bi Samti, yayi azumi cewa Ibn Abi Dunya ya fitar da shi a cikin Kitabus Samt, kuma yanzu baka faɗa. Haka Al-Firyabi a cikin Sifatul Nifaqi wa Dhammil Munafiqin, hadisi na 20, shi ma ya fitar da shi. Haka al-Imam Al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin Shu'abul Iman, hadisi na 4549. Haka Al-Ghazali, Hujjatul Islam Al-Ghazali, ya ambace shi a cikin Ihya Ulumuddin a mujalladi na 3 shafi 183. Akan haka waɗannan hadisan da muka karanta dukkaninsu ingantattu ne, sun inganta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya hana mutum yayi ƙarya, ya hana mutum ya zanto marowaci, ya hana mutum ya zanto yana harkar kasuwanci kuma yana rantsuwa musamman kan ƙarya, ya hana kuma a rowa kuma a zargi ce azalin al-A'mash. Sannan kuma mun ga mutane uku da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa Allah yana son su. To bari mu koma mu karanta waɗannan hadisai insha Allah. Na jinka.
Al-Amash ko Ashabi?
Sha'abi. Ni ne nace Amash, masha Allah.
Na'am.
Mu koma hadisin wannan al-Musnadi Imam Ahmad. Ai duka wanda na lissafa sun fitar da wannan hadisin.
In banda Imam Ahmad babu wanda ya fitar da hadisin irin yadda shi Al-Kara'i ya fitar. Mafi yawa za ga su fitar ne. To yanzu misali ka koma a Sunan Tirmidhi, ko kuma babu wannan ambata wannan, kawai za a ce da kai salasatun yuhibbuhumullah wa salasatun yubghiduhumullah, ba ma yashi na ba. Dan haka wanda ya fitar da shi da wannan lafazin shine al-Imam Ahmad. Shi yasa nake so in kawo ina ga al-Imam Ahmad ya fitar da shi gurare da yawa, amma bari in ɗauki guri ɗaya. A yawa, bari in ɗauki guri ɗaya. Gashi a cikin al-Musnad, hadisi na 21,237. Al-Imam Ahmad yake cewa qala haddathana Isma'il qala haddathana al-Jurayri an Abi al-Ala ibn Shikir an ibn al-Ahmasi aw Ahmasi qala laqitu Aba Dharr, ya ce na hadu da Abu Dharr, fa qultu lahu, sai na ce da shi balagani anka annaka, kaga da bambanci da naka kaɗan, balagani anka annaka tuhaddisu hadisa, labari ya zake ni daga gare ka kai din kana zantarwa da wani hadisi ar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ga manzon Allah tsira da mutane suka tabbata gare shi. Fa qala, sai ce amma innahu la takaluni, ai na san kai baka tunanin baka tsammanin akribu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da mutane suka tabbata gare shi ƙarya. Ba'da ma sami'tuhu minhu, bayan kun na ji wannan daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faman ladhi balagani an faman ladhi balagaka anni, yanzu dai kai din wani labari ne zai maka game da ni, me nace, me aka ce da kai nace? Qultu balagani annaka taqulu, labari ya zo mun an ce kai kana cewa salasatun yuhibbuhumullah, uku Allah yana son su, wa salasatun yashna'uhumullah, uku Allah baya son su azza wa jalla. Qala qultu wa sami'tahu, eh ni na faɗa kuma na ji magana ne shi yasa na faɗa. Qultu, sai nace faman haula alladhina yuhibbuhumullah, kun ga bambanci kaɗan da naku. To waɗanne uku ne da Allah yake so? Qala ar-rajulu yalqal aduwa, a can kuma fil fi'atin aka ce mutum ne da ya haɗu da wasu makiya fil fi'atin a cikin wasu jama'a, fayansibu lahum nahrahu, a can naku ba haka ne daidai haka ne, fayansibu ko fayansibu lahum, akwai lahum a naku? Ba lahum ne. Fayansibu lahum nahrahu, ya kafa gadan bayansa ya doge hatta yuqtala, aka kashe shi, aw yutaha li ashabihi, ko a nan kuma aw yutahu lahu aw li ashabihi a nan, har sai da aka mishi, aka zo ko dai yi shahada ko kuma sai da Allah ya bashi nasara, aka yi musu budi suka samu nasara. Na ɗaya kenan. Na biyu, wal qawmu yusafiruna, da mutanen da suke tafiya, fa yatulu surahum, anakfa sara, har tafiya cikin dare ta tsawaitu gare su, hatta yuhibbu, can kuma na kuba a ajabu. Shi yasa na fasara muku yuhibbu suka so an yamshu al arda, su tafiya, an yamassul arda, su shafa ƙasa gaba ɗaya suna tafiya, fa yanziluna, su sauka, fa yatanaha ahaduhum, ɗayan su ya ba da baya, fa yusalli sallah hatta yuqidhum li rahili, ayyata da su su je su ci gaba da tafiya. Allah yana son shi. Na biyun kenan. War rajulu, na uku, war rajulu yakunu lahu jaru, da mutumin da yake da makoci, yu'zihi jaruhu, makocinsa yana cutar da shi, wa yasbiru, ya haƙuri ala anaku atta a nan ala azabu, yayi haƙuri akan cutarsa, hatta yufarriq bainahuma mautun, har mutuwa ta raba tsakaninsu, aw za'anun, ko kuma ya gusa ya fashi. Qultu fa man haula alladhina yashnaquhumullah, to na ji waɗannan mutane guda uku ne da Allah ba su. Qala at-tajirul halaq, dan kasuwar da yake yawan kasuwanci amma da rantsuwar ƙarya. Aw qala al-bai'ul halaf wal bakilul mannan, da marwaci mai rowa amma kuma mai gori, wal bakilul muqtal, da kuma talaka mai girman kai. Waɗannan Allah baya son su. An bayyana da kyau? To wannan lafazin da Imam Ahmad ya kawo a cikin Musnad, Ya zo irin lafazin wa a al-Karaiti. To amma ga wannan Musnad Abi Dawud at-Tayalisi, shi kuma idan ka koma mujalladin farko shafi na 80, hadisin da nake nema ban gani ba, amma ku tuno mun a nan naku. Yau gashi ba tunda na fita da lamba ai da sai ku tuno mun. Hadisi na 2470, Abu Dawud at-Tayalisi, hadisi na 470, haka za ku gani. Abi Dawud at-Tayalisi a cikin musnadin sa yake cewa, eh shine abin da na faɗa, 470 ko ba ne? قال حدثنا أبو داود قال حدثنا الأسود بن شيبان عن يزيد بن عبد الله بن شكير عن مطرف بن عبد الله بن شكير قال كان الحديث يبلغني عن أبي ذر. Kuji kuma ana akwai wani hadisi da yake zo mini yake zake ni daga Abu Dharr, wa kuntu ashtahi liqa'uhu, ni kuma ina son ashtahi liqa'uhu, ina son haɗuwa da shi. Falaqituhu, sai na haɗu da shi. Fa qultu ya Aba Dharr, sai nace kai Abu Dharr, innahu kana yubliguni anaka ballagani yubliguni ankal hadisa, akwai labari da ya zo mini. Fa kunta ashtahi liqa'ak, shi yasa nake son mu haɗu. Qala lillahi abuk, ma dalla da kai, to ina so ka faqad laqit shi, to gashi na haɗa kai. Fahati, zo da tambayta ka kawo hadisi, menene wani hadisi ne bai aka ce na ci? Qultu balagani annaka tuhaddisu, labari ya zo mun kai kana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haddathakum, cewa manzon Allah tsira da wancan Allah suka tabbata gare shi ya zantar da ku, anna Allah azza wa jalla yuhibbu salasata wa yubghidu salasa, Allah yana son uku kuma baya son uku. Qala ma ikaluni an akdhiba ala kai, ai na san kai baka tsammani kuma ka san dai bazan wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ƙarya ba, abin nufi gaskiya ne. Qultu faman salasatu alladhina yuhibbu, shi to haka ne, to menene guda uku da Allah yake so? Qala, sai ce rajulun laqa aduwa lakal aduwa fa qatala, mutumin da ya haɗu da makiya ya je yaƙi, aka ci gaba da yaƙi. Wa innakum latajiduna dhalika fi kitabillahi indakum, kaga duk ana kuwa kuna samun faɗin Allah, inna Allaha yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Wannan babu. Qultu wa man, ya ce wai qala rajulun lahu jaru su'i, sai mutumin da yake da makoci mummunan makoci, mutumin banza, wa huwa yu'zi, yana cutar da shi, wa yasbiru ala adaw, yana haƙuri akan cutarwarsa, fa yakfi Allahu iyyahu bi hayatin aw bi maut, Allah ya isa mashi da rayuwa ko mutuwa, ma'ana ko ya gusa ko ya mutu. Qala fa man, sai wa kuma? Qala rajulun kana ma qaumin fi safari fa nadalu fa arrasu, suka zauna suka yada zango, arrasu kaga arrasa laila, wanda ya kwana tafiya dare ya kwana bakin hanya. Wa qad shaqqa alaihimul kara, ga tafiya ta tsawaitu gare su, wan nu'az, da kuma nauyin bacci. Wa wada'u ru'usahum fanamu, suka kwanta da kawunan su suka yi bacci. Wa qama fatawadda, sai aka samu wani mutum cikin su ya tashi ya alwala, wa salla rahbatan lillahi, duk ana kuwa ya zo ya salla dan kwarjinin, dan jin girman Allah, wa rahbatan ilai, dan jin tsoron Allah, dan kwaɗayin rahama Ubangiji. Qultu faman salasatu allazina yubghiduhum Allah ana ku yushinuhum Allah, to guda uku da Allah bai so su suwaye? Qala al-bakilul mannan, ya ce na ɗaya shine marowaci ne, gashi marowaci kuma gashi in yema kyautar sai ma gori, Allah baya san wannan. Wal muqtalu, mai girman kai, al-fakur, mai alfahari, Allah baya san. Wa inna kullu tajiduna fi kitabillahi inna Allah la yuhibbu kulla muqtalin fakhur. Qala faman as-salif, to na ƙarshen na uku ba at-tajirul halab aw al-bai'ul halab, wanda shine dalilin da yasa shi al-Kara'i ya kawo wannan mai ya ga wannan nufin ana. Sai wanda zan yi ihtijaji da shi na ƙarshe karanta ku ji shi kuma lafazin da ya fitar shine sai Ibn Khuzaima, Sahih Ibn Khuzaima a mujalladin sa na uku. Shi kuma Ibn Khuzaima da ya tashi sai ya ce haddathana Muhammad bin Bashar, haddathana Muhammad bin Ja'far, haddathana Shu'ba an Mansur an Rabi'i bin Hirash an Zaid bin Zabyan rafa'ahu ila Abi Dharr عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاثة يحبهم الله وثلاثة يبغضهم الله، أما الذين يحبهم الله فرجل أتى قوما فسألهم بالله. Kun ga ana kuwa Mutum ne ya je wajen mutane ya ce dan Allah, dan Allah, dan Allah ku taimaka mun ku bani. Ya tambaye su dan Allah. Walam yas'aluhum bi qarabatin, bai ce dan dangantaka ba, kawai ya ce dan Allah. Bai tambaye su kan wata qarabatu bainahu wa bainahu, wanda ke tsakanin su da shi ba. Fatakallafa rajulun bi abihim, ya tambaye su sai ba su bashi. Ya tambaya, ya tambaya sai su gane shi. Sai aka zo aka samu wani mutum daga cikin su sai ya ja baya, da ya ja baya fa a da sai ya sa hannu aljihu sai ya ɗebo kuɗi sai ya ɓoye ya ba su abu, ya ba wannan mai tambaya abu. La ya'lamu bi aqiyatihi illa Allah, ba wanda ya san abin da ya bashi in ba Allah ba. Wallazi ya ɗau sai wanda aka ba din. Wa qaumun saru lailatahum, da mutanen da suka yi tafiya cikin daren su, hatta idza kana nawmu ahabba ilayhi, har sai da ya zanto bacci shi ya fi soyuwa gare su, sun fi so su kwanta mai ma ya adilu bihi, saboda abin da za su karkata su ji. Nazaru suka sauka, fa wada'u ru'usahum, suka dora kawunan su. Fa qama yatamallaquni wa yatlu ayati, sai ya tashi yana kusantuwa da ni, yana kusantuwa da ni, ma'ana yana kusantuwa da Allah, yana karanta ayoyin Allah. Wa rajulun kana fi sariya, da mutumin da yake cikin tafiya, falaqiyal adwa, ya haɗu da makiya, fa huzimu, aka rusa su gaba da fa aqbala bi sadrihi, amma ya ba da baya, ya fuskance su da kirjinsa, ya gaba da gaba, hatta yuqtala aw yuftaha lahu, har sai da aka kashe shi ko aka yi mai buɗi, ma'ana ya shahada ko kuma ya samu nasara. Wa salasatu allazina yubghiduhum Allah, uku kuma da Allah baya son su yake fushi da su, ash-shaykhu dhani, kun ga nan kwata kwata ba wannan mazinaci, tsoho mazinaci, ya ce wannan dattijo ne, maimakon ya koma zuwa ga Allah, yawan istighfari, salatu alaihi wasallam, hailala, karatun alqur'ani, na bulbuli, neman yafiya, ko sai a ce mazinaci ne shi, Allah ya tsare. Wal faqirul muqtat, wannan kuna da shi da talaka, gashi talaka ne ba kowan komai ba, amma kuma sai girman kai. Wal ganiyyu zalum, da kuma wadace azali, wanda shi ba ana wannan an babu, an gane? To waɗannan su ne wasu daga cikin lafuzan da wannan hadisin ya zo. Da haka hadisan da makaranta sun inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya faɗa, kuma sun yi mana hani kan abubuwa kamar haka. Abu na farko, sun mana bayani akan abin da ya shafi a taimako, girman shahada, in an je yaƙi kada mutum ya ja baya. Na biyu, na uku, sun yi mana nuni akan tausayi, domin waɗanda suke tafiya, tafiya suke yi, amma suna ganin tafiyar ta fi soyuwa gare su, amma sai suka yada zango, suka yi haƙuri, suka je suka kwanta. Amma kuma a cikinsu duk da wannan gaje sai aka samu wani ya tashi ya je yana ta sallah, yana ta sallah, yana roƙon Ubangiji. Allah yana son waɗannan mutane. Sannan Allah baya son maƙaryaci, baya son rantsuwa a ciniki musamman akan ƙarya. Sannan Allah baya son talaka mai girman kai. Sannan kuma ba a son mai ruwa mai gori. Sannan kuma mun karanta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam neman tsari ga dukkanin wani nau'in laifi da kuma nauyin bashi, saboda nauyin bashi zai iya sa mutum ya ƙarya, zai iya sa ya alƙawari ya saba. Sannan kuma mun ji athari na A'amash ku?
Ashabi.
Ash-Sha'bi, afwan, ina ta cewa A'amash, Ash-Sha'bi, a cewa ya ce ni ban san wanne ne yafi su nisa wajen zurfi. Asalin gaurar ruwan da yake rijiya mai zurfi amma ya kafe, ya kafe kaf. To saboda nisan rijiya an abu ya kafe ai kasa yake. To sai ce ban san wanne ne yafi su nisan kafewa ba, wanda yafi su nisa a wata jahannama, shin marowaci ko kuma a'a makaryaci. To duka waɗannan munan ɗabi'u ne, Allah ya raba mu da su. A duba da lokaci za mu takaita a nan insha Allah. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta ya iyayen, Allah ya gafarta malaman, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.